لله العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi a masallacin a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da ke Gombe Line a Gombe, a jihar Gombe, a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris ya kafa ta don wa'azi da karantarwa da tsoratarwa akan shirka da bid'o'i da miyagun ayyuka da miyagun ɗabi'u da al'adu. Allah ji kan malam, Allah ji kan dukkan masu taimakon musulunci nesa da kusa, wanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya sa sun huta. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Khalifan malam a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya masa taimako da kariya da dukkan mataimakansa a matakai daban-daban na aikin wannan ƙungiya, masu taimakawa da ilimi, su yi wa'azi, su yi koyarwa, su yi limanci, su ja baƙi a fassara da sauran ayyuka. Allah ya sanya musu wannan aiki a mizanin lada. Masu taimakawa da dukiya, su bayar a gida, su bayar a masallaci, su bayar a ko'ina, Allah ya biya da gidan aljanna. Masu taimakon wannan ƙungiya da matsayin da Allah ya ba su, ƙaramin matsayi ko babba, kowane irin matsayi ne Allah ya ba su suke taimakon musulunci da shi, Allah ya taimake su. Masu taimakawa da shawarwari, masu ƙarfi da suke taimakawa da ƙarfin da Allah ya ba su, Allah ya yi wa kowa sakayya da gidan aljanna. Yau muna 19 ga watan Zulhijja 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 9 ga watan 8 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi da muke karantawa, manzumi. Manzumi shine wanda aka tsara shi a matsayin waƙe, wanda da can an yi shi zube saboda sauƙin karatu da sauƙin fahimta da sauƙin haddacewa, aka yi shi da tsarin waƙe. To ban sani ba, muna fahimtar, muna ganewar, muna riƙewa, muna haddacewa? Yana shiga ta kunnen dama ya fita ta hagu? In ya shiga baya fita? Allah ya sa haka ne. Ai abin da yake bani tsoro, wani lokaci in na yi tambaya sai in ji amsar ƙasa-ƙasa maimakon in ji ta da ƙarfin murya. To, mu riƙa karantawa dai. Allah ya ba mu lada mai yawa, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Mun karanta babi na farillan sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah, Makaruhan sallah, abubuwan da suke ɓata sallah. Mun gama. Saboda haka yake daga cikin farillan sallah akwai ayyuka na fili waɗanda ba abin ɗauke su, dole sai an yi su. Yana da kyau kowa ya tabbatar da cewa yana yin irin waɗannan ayyuka daidai gwargwadon iko. Kabar harama kalma ce Allahu Akbar da niyya a haɗe. Niyya kuma abu ne a zuci. Tsayuwa don kabar harama abu ne mai sauƙi, ka yi ta a tsaye kawai shikenan. Amma kaga karatun Fatiha, jama'a, yana da kyau mu ƙara kyautata karatun Fatiha, domin malamai fa a cikin fassare-fassarensu fa ba su fassaro sauƙi ga wanda bai yi Fatiha daidai ba, ba su karanta wannan ba. Sai an yi ta daidai. Wa hal lillahi ni am illa al-Fatiha khulfun kabirun za wa dadun wadiha. Ibn Rushd ya ce, wai shin wanda baya iya Fatiha daidai da kyau, ittifakan sallarsa ba ta yi ba? In sura ce fa ba ta zuwa da kyau, khulfun kabirun, akwai saɓani mai girma akan sura da ake karantawa bayan Fatiha, amma babu saɓani akan tilas sai kowa ya iya Fatiha. Inda za kana tamanin wata ranka yi sallah kai kaɗai baka bi liman ba, to Fatiha farilla ne a kanka a lokacin da kake sallah kai kaɗai, haka liman. Amma kai mai bin liman, yana karatu a bayyane kana saurara kawai kana shiru, yana karatu a ɓoye kai ma karanta Fatihar ba matsayin farilla ba. Saboda haka da baka yi ba ma sallar ka bata ɓaci ba, tunda kana bin liman. Jama'a mun gane? Mun taɓa cewa daga cikin sunnonin sallah akwai tahiyya. Muka ce yaya za a yi? Kuka ce kowa ya je karantar da mutum nawa? Kuna tsammanin na manta? To daga yau ɗin nan insha Allah ta'ala, wanda bai karantar da mutum 10 tahiyya ba ya je ya karantar da su kafin rana ta yau. Ko ba za ku samu wanda bai iya ba? To kowa ya nemo wanda bai iya Fatiha tahiyya ba ya karantar da mutum 10 kafin rana ta yau. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa yana karantar da su tahiyya kamar yadda yake karantar da su surar Ƙur'ani. Saboda haka mu ma mu kwaikwayi wannan. Na faɗa mana cewa shugaban malamai na ƙasa ya yi umarni sa kuma ya je ya karantar da mutum 10 10 10. Kowa ka karantar ka ce shi ma ya karantar da mutum 10. Kaga shi ma wancan ya faɗa haka, shi ma wancan ya faɗa haka. Kaga yawan mutanen. Allah taimake mu. Amma ban sani ba za ku iya ko ba za ku iya ba.
Wanda ya alkawari zai karantar da mutum 10 ya ɗaga hannu. Kaɗan ne ba su yadda ba, kaɗan ne kawai. Kun karantar da goma goman? A to mutum nawa suka yi ba ku yi duka ba, kowa ya je ya yi. Allah taimake mu. Ta babu qada'il fawaiti wa auqatil man'i wal karaha. Babin ramukon salloli da suka kubce da lokutan da aka hana yin sallah da kuma lokuta na karhanci. Su ba man'u ba ne, karaha ne. Za mu ga bambanci da man'u da karaha. Kun gane jama'a? To da yake in ka ji ana cewa a rama, to an bari ne ko? In ka gane ce ya rama sallah, to ai bai yi ba ne har lokacinta ya wuce. Ina so in karanta mana wani abu daga cikin bayanan da malamai suka yi kafin mu karanta baitocin. Barin sallah kashi-kashi ne. Akwai wanda zai bar sallah tun ƙuruciya amma ya zama baligi, ba a sabar masa da ita iya shekara 7 ba, har ya girma har ya kai baligi bai saba da sallah ba, baya yi, ko sai ya ga dama yake yi. Shi ma wannan sunansa ya bar sallah. To amma ya ƙaryata, ya ce sallah ƙarya ce? Bai faɗa ba. Sannan akwai wanda zai ƙaryata sallah ya ce shi ba zai yi ba. Me yasa ya ce ba gaskiya ba ce? Misali, shi ma ai ya bari ko? To da shi da wancan ɗaya ne? To wannan daban, wancan daban. To malamai sun yi bayanai akan kowane daga cikinsu. Hukumu tariki salah, hukuncin mai barin sallah. Wa man taraka salata juhudan kafirun murtaddun. Wanda ya bar sallah yana mai ƙaryata ta, ya ja da sallah, ta ina shi bai ga wajibcinta ba, wannan ya yi ridda, yajibu qatluhu, kashe shi yana wajaba, dole a kashe shi. Amma haka kawai ko kuwa za a yi masa wa'azi? Za a yi masa, ka yi sallah, sallah wajiba ce, shi ya karyata ta ba zai yi ba, shi kenan sai a kashe shi. Ba za a binne shi a kabarin musulmai ba, makabartar musulmai ba, kafiri ne, ba za a gaje shi ba, ba zai gada ba, ba gado tsakaninsa da kowa. Ina za a kai dukiyarsa in akwai? Baitul mali muslimina, treasury na musulmi, wanda idan wani abu ya taso wanda an rasa inda za a samo kuɗi, can ake zuwa a ɗebo a musulunci. To dukiyar masu ridda kuma can ake kaiwa. ‘Ya'yansa ba za su gaje shi ba, matansa ba za su gaje shi ba, shi kenan.
Hadha huwa al-ittifaqu bayna al-a'imma. Ba wanda ya ja da wannan. Sallah ƙaramin abu ne jama'a? Saboda haka wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Wallahi sallah tana da nauyi. La wa inna ha la ga ƙarfafa magana, tabbas sallah mai nauyi ce, illa 'ala al-khashi'in, sai akan masu tsoron Allah, su ne kawai ba sa jin nauyin sallah. Yanzu sa yi ta su tafi abinsu, ba sa jin wahalarta. Wa amma man lam yajhad wujubaha, mun gama da wancan. Amma wanda bai jayayya da wajibcinta ba, wa aqarra biha, ya tabbatar da sallah, ikhtalafa al-ulama fihi, malamai sun yi saɓani a kansa. Qala al-hanabila, hanbaliya suka ce innahu kafirun, tunda ya ki sallah shi kafiri ne, ko bai karyata ba, in ji su. Walam yuraf, ba za a gaje shi ba, hukuncin sa irin na wancan. Me yasa kuka zafafa haka? Wastadallu bi qawlihi ta'ala, suka kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukaki, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Ku tsai da sallah, ko babu wannan ayar Qur'ani? Ku tsai da sallah, kar ku zama cikin kafirai. Kenan mafhuminta na mukhalafa, wanda bai tsai da sallah ba yana cikin mushrikai. Aya ɗaya. Ta biyu suka ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإن تابوا وأقاموا الصلاة فإخوانكم في الدين. وإن تابوا, idan masu laifi suka tuba, ko kafirai ne ma suka tuba, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, fa ikhwanukum fid dini, to yan wanku ne addini. Shi ma mafhumul mukhalafansa, idan ba su tuba ba su tsaye da sallah ba, ko sun tuba suka ki tsaye da sallah, ba yan uwanku ba ne. To idan ba yan uwanku ba ne kuma, al-muslimu innamal mu'minuna, to tunda ba yan uwanku ba ne, to ba musulmi ba ne. Don mafhumul mukhalafa kenan. Suka yi ta ba da hujjoji da ayoyi, sai a hadisai. Hadisi na farko suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, hadisi sahihi, al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salatu, alƙawari tsakanina da su sallah, in dai suna so a zauna lafiya su yi sallah. Wa man tarakaha faqad kafara, wanda ya barta ya kafirta. Barta kawai ya ce, bai ce yayi jayayya ko ya karyata ba. Suka ce ai wannan hujjar su ce. Dalili na biyu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idza ghaza, in ya kai yaki, wasami al'azana kaffa, idan ya kai yaki tun daga bayan gari, in ya ji kiran sallah sai ce ku dawo, ba garin da za a je yaƙi ba ne, an yi kiran sallah a garin. Wa in lam yasma'i al'adana aghara, idan bai ji kiran sallah ba sai a kai hari. Wannan irin hadisai suka yi ta kawowa. Akwai hadisin ma da yake cewa man taraka salata al-asr faqad habita amalu, wanda ya bar sallar la'asar aikinsa ya ɓaci.
To amma su Hanabila su ne masu wannan ra'ayi, kuna ji ko? Wa dhahaba al-jumhur, jumhur Shafi'iyyati wal Hanafiyya, jumhur ila anna man taraka as-salata 'amidan muqirran bi fardiha fa huwa fasiqun. Wanda ya yadda da wajibcinta to fasiki ne ba kafiri ba. Akwai martaba tsakanin kafiri da mumini. Kafirin muminun, to akwai wani abu a tsakani, shine fasikun. Shi fasikun ba kafiri ba ne, ba mumini ba ne, shi yana tsakiya. Wannan ita ce fahimtar ahalus sunna. Mu'tazila suka ce duk wanda ba mumini ba to kafiri ne. Eh, ba fasiki su a gunsu. Kun gane ko ba gane ba? Wa qala al-malikiyyatu wa shafi'iyyatu, Malikiyya da shafi'iyya suka ce yajibu an yuhbasa hatta ya muta, amma za ta yi masa wa'azi shi idan ya tuba alhamdulillah, fa in lam yatub qutila haddan la kufran, sai a kashe shi a matsayin an yi haddi, an kashe musulmi da ya ƙi sallah. Za a yi masa sallah, za a kai shi makabartar musulmai, amma in an binne shi ba za a shashafe kabarin ba, za a bambanta kabarinsa da na sauran muminai. Da ka gani ka ce ga kabarin mara sallah, don ya zama wa'azi ga na baya. Da ana bambantawa in an je makabarta, ce kaga kabarin wani mara sallan nan, kuma su waye za su sallace shi? Ghairu ahlil fadli, ghairu ahlil fadli, waɗanda ba manyan mutane ba, masu daraja a gari ba za su je sallar ba, sai dai irinsa irinsa. Kun gane? To kashe shi da za a yi ba ridda ya yi ba, shi ya sa ma musulmi suka sallace shi. Na fata an gane. To wannan magana ta Shafi'iyya ce da Malikiya. An to su uku aka bar ɗaya hanya, ko ba ba su uku suka to, Hanabila suka bari kawai. Da aka to a wannan ra'ayi da muka faɗa, Malikiya da Shafi'iyya suka faɗe shi, amma su Hanafiya suka ce la yuqtalu, ba za a kashe shi ba ko ya ƙi sallar, bal yastamirru masjunan hatta ya muta, za a bar shi a tsare har ya mutu. To jumhurin nan me hujjarku? Hanabila ba mun ji hujjojinsu ba. Wastadalla al-jumhur ala qawlihim bitali, faɗin da suka yi cewa wanda ya bar sallah ba kafiri ba ne. Suka ce ga na farko, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الله tabbas Allah la yaghfiru an yushraka bih, baya gafartawa a hada shi da wani.
Ba baya gafartawa wanda ya hada shi da wani ba. An yushraka bihi la yaghfiru. Yushraka fi mabni lil majhul. A hada shi da wani la yaghfiru. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma koma bayan shirka yana gafartawa wanda ya so, hadda mai barin sallah. To inda akwai mai barin sallah ciki, ashe ba kafiri ba ne. Da sauran ayoyi su ma suka zo da hadisi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad fil yawmi wal layla. Salloli biyar Allah ya rubuta wa bayi, ma'ana ya wajabta wa bayi a yini da dare. Faman hafaza alaihinna, wanda ya kiyaye su, kana lahu ahadun inda Allah, yana da alƙawari a gun Allah, an yudkhilahu aljanna, ya shigar da shi aljanna. Wa man lam yuhafiz alaihin, wanda bai kiyaye su ba, lam yakun inda Allah, lam yakun lahu inda Allah ahdun, ba shi da alƙawari a gun Allah. In sha'a azaba wa in sha'a, in sha'a azaba wa in sha'a ha ghafara lahu. In sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu. Tunda duna shirki ne, in ya so ya gafarta masa, in ya so kuma ya yi masa azaba. Rawahu Malikun wa Ahmad wa Abu Dawud wa ghairuhu bi isnadin sahih. Jama'a, muna ganewa? To da aka sa waɗannan hadisi, aka tattauna, aka tattauna, aka tattauna, sai aka ɗauki matsakaicin. Wannan shine wanda jumhuru suka tafi da shi. Domin idan muka ce duk inda aka kawar da imani, to ana kawar da shi ne gaba ɗaya, mutum ya koma kafiri, to kafiri za su yi yawa. Sai suka kawo hadisi, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya zina a lokacin da yake da imani. To duk mazinaci kafiri ne? Fasiki ne. Wala yashribu al-khamra hina yashrab wa huwa mu'min. Duk mai shan giya kafiri ne? Fasiki ne. Wa lam yaqul ahadun min ahli sunna bi kufri haula'i. A cikin ahli sunna ba wanda ya faɗi cewa mai shan giya kafiri ne, ko mai zina kafiri ne, ko ɓarawo kafiri ne, ba wanda ya faɗi wannan, amma fasiki ne. Illa idza abahu zalika. Wanda zai zama kafiri, wanda ya halatta shan giya, ko ya halatta zina, ko ya halatta sata, su ne za su zama kafirai. Saboda haka wannan ita ce fatawa ta jumhurin malamai da ita muke ba da amsa. Kuna ji jama'a? Da ita muke. In kaga mutum yana wasa da sallah, kai masa wa'azi na anguwa. In ya ƙi, ka gayyato malaman local government. In ya ƙi, ka gayyato na jiha. In ya ƙi, ka gayyato malaman ƙasa. Saboda me? Saboda a ceto shi daga fasikanci, amma ba kafirci ba, tunda bai karyata sallar ba. Amma wanda ya karyata sallah, to tafi wa'azin ƙasa kai tsaye, kar ma ka tsaya gefe-gefe har ya je ya mutu bai tuba ba. Allah sa kun gane karatu. Allah taimake mu. To wannan shine ƙarin bayani ga baitocin. Amin, amin. Wa wajibun fi ayi waqtin yaqdi fawran ala ma fatahu min fardi. Yace wa wajibun, kuma wajibi ne, fi ayi waqtin, a cikin kowane lokaci mutum ya bar sallah, ya qadi, ya rama.
Ka bar sallah ta farilla, ramata. Ana rama nafiloli ma mai wuridi. Ka saba ka yi kaza baka samu ka yi ba, za ka iya ramawa ka samu ladanka na kullum. Kenan ashe idan mutum yanzu yanzu nan ya tuna cewa ab ya bar sallar azahar, ab ya bar sallar la'asar, take ya je ya yi alwala in ba shi da ita ya yi wannan sallah. Sallar la'asar zai yi ta a ɓoye ko da dare zai rama. Don me? Lokacinta rana ne, na ɓoyewa ne, lokacinta ake dubawa. Haka in za ka rama sallar dare da rana, sallar mu ce magariba, asuba, isha, za ka rama su ƙarfe 12 na rana da ka tuna, ka yi su a bayyane, raka'a biyun da ake bayyanawa. Saboda me? Saboda lokacinsu na bayyanawa ne wanda ya wuce ba ka yi ba. Idan za ka rama sallar da ka yi a tafiya, sallarka a ƙasaru ka barta, ka dawo zaman gida, amma a ƙasaru ka bar sallarka raka'a biyu har lokacinta ya wuce, da ka dawo gida ka tuna ana bin ka sallah a tafiyar ƙasaru, to za ka yi ta raka'a biyu ne duk da cewa kana gida yanzu. Don me? A waje ta wuce ka, a tafiya ta wuce ka. Sallar gida da ake binka sai da ka yi tafiya ta kai ƙasaru, sai ka tuna cewa ab ina gida fa akwai sallar da ban yi ba mai raka'a huɗu, to duk da kana tafiya a raka'a hudunta za ka rama ta. Don me? A gida ta wuce ka, a mahallinta ita kuma raka'a huɗu ake yi. Jama'a mun gane? Fauran take ala ma fatahu min fardi, akan duk sallah da ta wuce mutum ta farilla, rama ta take. Karka ce sai na je na dawo. Shi ne yasa aka ce kar ma ya ce yana nafila, sai dai rawatib wa shafu'u wal witru war rawatib fi qaulin. Zaka yin shafa'i da witri ana bin ka salloli na farilla, zaka yin shafa'i da witri, zaka yin salloli da ake kafin azhar da bayan azhar da kafin la'asar da bayan magriba, zaka yin wannan nafilolin in dai salloli ana bin ka koda baka biya ba. Amma sauran wasu nafiloli zaka yi salatu duha, zaka yi wata nafila, kai da ake bin ka bashi ina maganan kyauta? Kuna ji ko ba kwa ji? Saboda haka idan lokaci kuma ya yi kunci, wajibi ne karama take, kamar azumi. Ana bin ka azumi, saura kaɗan Ramadana ya dawo, kai kuma kana so ka yi azumin nafila. In ka tsaya na nafilar har sabon Ramadana zai zo baka gama bashi ba, to ka bar nafilar nan ka rama farilla. Amma idan akwai yalwar lokaci za ka iya nafilolinka sannan daga baya ka rama farilla. Allah sa mun gane. Mashtaraka waqatan wujuban mushtarat, wujuban mushtarat, wajibi ne na sharaɗi tartibuha, wato tartibaha.
Jeranta su. Me ana bin ka sallah guda biyu, azhar da la'asar, dole sai kai azhar kafin kai la'asar. Ana bin ka sallah guda biyu, magriba da isha'i, dole sai kai magriba. Wa ghairu za shartun faqat, idan ba wannan sharadi ne kamar da zai ƙara bayani. ورتب اليسير مع حاضرا كأربع ورتب الفوائت. ورتب اليسير مع حاضرة, ga salloli guda huɗu baka yi ba, ana bin ka bashi, ga wata ta zo ta biyar, to jeranto su daga farko, ko da ta yanzu za ta wuce. Ana bin ka sallar asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i, ga ka tashi da asuba sai ka tuna, kuna ji? To dole ka faro azahar, la'asar, magariba, isha'i, sannan asuba. Ko da lokacin asuba zai wuce, sai ka jeranto su, ko rana za ta fito ta same ka, sannan ka yi asuba a ramu ko ita ma. Wajibi ne a yi haka. Allah sa kun gane. Ka arba'in, kamar raka huɗu su ne yasira. Muka ce shin biyar ma yasira ce ko sai hudun? Khilafun. Na'am, salloli hudun da suka kubce maka, to ka jero su a jere. Ƙarin bayani ne ko ƙarfafawa ne. Ba a tsallake wata sannan a dawo a ce za a yi ta daga baya. A jere za ka yi su. وبدا بظهر في جميع المنسي وناسيا فرضا أتى بالخمس. وبدا بظهر, كفارة لسلر أزهر, في جميع المنسي, إن كمنتو صلوا لي دكا نيني, sai ka faro da azahar, la'asar, maghriba, isha'i, asuba. Wa nasiyan fardan ata bil khamsi, idan ka manta, kana mai manta farilla wacce ce baka sani ba, ata bil khamsi, to ka zo da sallah biyar. In kai biyar ba ka yi ta ba. Domin ana so ne a fidda kokonto a gina a kan yaƙini. Za mu karanta sharhi na insha Allah ga masu shi, la'alla su ƙaru. Wa yumna'u an-naflu bi dhiqil waqti bi fi'lihi wal yaqdi ma fi dhimmati ko ma fi dhimma. Wa yumna'u an-naflu, ya gama da wancan fa. Ana hana yin nafila li dhiqil waqti, da kuncin lokaci. Saura raka'a ɗaya rana ta fito, to ka tsaya kana rakata fajiri har rana ta fito baka yi asuba ba, an hana. Lokaci yayi kunci, an hana ka yin nafila saboda kai da ake bi bashi ina maganar sadaka. Bi fi'lihi wal yaqdi ma fi dhimmati, ya rama abin da yake kansa ko ya biya, zaka ce ana ya biya abin da yake kansa, kare je yana neman Lada ya bar farilla. Wa hina yarqal minbar al-kadiba kaza dulu'u shamsi wal ghurubu. Wa hina yarqal minbar al-khadibu, an hana yin sallan nafila lokacin da liman ya hau minbari. Amma zan muku sharhi insha Allah ta'ala da bayanan malamai da wanda suke ganin cewa in ka zo masallaci komai rintsi kai raka'a biyu, ko liman yana huɗu ba ko ana kiran sallah. Akwai kaulin aiko? To za mu ji, bai kamata ai mu jahilci kowanne ba. Yawa in mutum ya faɗa ce to ni ma na san gun. Kaza dulu'u shamsi, haka lokacin da rana take fitowa, wal gurubu, da lokacin da take faɗuwa, duk an hana yin nafila. Haka lokacin da take tsakiya ma duk an hana yin nafila ko? Wa karihu ba'da salatil fajri kaza ba'da jum'atin wa asri. Wa karihu ba'da salatil fajri, an karhanta sallar nafila bayan sallar asuba, sai dai lokacin da rana ta fito ƙida rumhin, gwargwadon gorar mashi, ya halatta a yi nafila. Amma lokacin da aka yi sallar asuba ba a tashi take a yi nafila. Kaza ba da juma'atin, haka ba a yin sallar nafila take bayan an gama juma'a. Sai dai idan mutum daga gama juma'ar ya tashi ya tafi wani wuri, a can ya je ya sallasa ko raka nawa ce a gun, tunda ba a nan ya juma'ar ba. Haka kuma idan da a ce za a yi sallar juma'a sai a ci gaba da mitin, aka yi minti 40 ko fiye da haka ana mitin misali, sai ka taya kai nafilarka ba komai. Ai ka raba tsakanin sallar juma'a da nafilar da kake yi yanzu. Daga cikin dalilai da yasa ba a so a yi take, za ka ruɗar da jahilai, ce sallar juma'ar maraka huɗu ce ashe, wannan ya yi biyu zai ƙaro biyu misali. Shi yasa aka ce in ka tashi ka bar wurin, ko kuma ka yi wani aiki, ko ka daɗe a wurin a zaune, za ka iya ka yi nafila. Wa asri, haka bayan sallar la'asar ba a nafila. To shin bayan sallar la'asar ko da rana ta faɗi kafin maghrib, ko kuwa idan rana ta faɗi kafin sallar maghrib a iya yin nafila? Khilafu. Shi yasa in nace insha Allah zan ƙara mana bayani. Hatta tusalla maghribun aw tatlu'u shamsun wa hatta qida rumhin turfa'u. Yace hatta tusalla maghribun, in an yi sallar la'asar ba a nafila sai an sallaci maghrib. Aw tatlu'u shamsu, ko tatlu'u shamsun, ko kuma a sallar asuba ba a nafila sai rana ta fito. Duka wannan bayan la'asar ba a nafila sai an yi sallar maghrib. Wancan bayan sallar asuba ba a nafila sai rana ta fito. Qida rumhin, gwargwadon gorar mashi, turfa'u aka ɗago ta ita ranar. Turfa'u ƙida rumhin, an ɗago ta gwargwadon gorar mashi. To a nan ya halatta a yi nafiya irin su duha da sauran nafiloli duka ya halatta mutum ya yi.
Allah sa mun gane. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ina son masu irin wannan littafin su bi wannan babin daga farkon su har ƙarshe a sharhin. Mu zo mu sake bi sharhin wannan babi da muka yi. Ina so a je a bi shi duka. Wannan littafin a bi shi da kyau, insha Allah ta'ala akwai karuwa da za a yi wanda bai faɗa a cikin baitocin ba. Allah taimake mu. Na'am. Wa alaikumus salam.
Tambaya kamar da kai akan ramakon sallar nan.
Mm.
Yanzu misali mutum sai manta bai sallan asuba ba.
Na'am.
Azahar ta wuce, ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, sai yanzu sai ya tuna. Ya tuna dai rama asuba ɗin ne?
Sai in ya rama asuba sai ya yi su sauran duka na bayan.
Ya je su gaba ɗaya kenan.
Tunda kaɗan ne. A gane?
To idan sun yawa fa?
In sun yawa shi kenan sai ya yi wacce tuna kawai. Ka gane?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallah, nan da yake cewa wa nasiyan fardan ata bil amsi.
Eh.
To kenan a nan ne inda wabda bi zuhurin fi jami'in mansi. Nan kenan ke aiki.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Karon kallon biyan sallar mai ƙasar nan.
Wa akramakum. Eh?
Biyan sallar mai ƙasar.
Biyan sallar mai ƙasaru.
Sai ya taso masa daga Kaduna, bai zo ya shiga ƙarfe 2.
Ya taso da ƙarfe nawa?
2 na dare.
Aha.
Da ya shiga ƙarfe Isha'i.
Wacce sallah ce ake magana? Isha'i, na'am.
Sai ya shigo ƙarfe 2 ko ma ya wuce.
Gombe.
Eh.
Ai har yanzu lokacin sallar isha'i ne.
To yanzu
Ƙarfe 2 har yanzu sallar isha'i bata wuce ba, saboda haka ba ƙasar zai yi ba.
irin ta gida.
Sai ta wuce shi a hanya. Sai alfijir ya fito.
Yanzu irin ta gida zai yi.
Irin ta gida zai yi, ai lokacin ta ya kawo shi gida. Ko lokacin sallar isha'i bai kawo shi gida ba. Yawwa. Yawwa. Na'am. Wa karamak. Na'am. Ai shine nake faɗa na ce ba a yin haka. Sai ana rama rakatan fajri. Eh? Ko da yake na sha faɗa akan wannan kuskuren sunan ma. Raka'atal fajri. Raka'atal fajri. Idan mutum bai yi raka'atal fajri ba, ya zo ya samu an shiga sallah kuma yana ga cewa limamin gajerun surori yake yi, in ya ce zai tsaya a wajen masallaci ya yi zai rasa jam'i, to ya bar raka'atal fajri ya shiga a sallar asuba da shi, daga baya in rana ta fito ya rama. Amma idan da a ce ya zo ya samu liman ya yi raka'a ɗaya ko kuma yana ta raka'ar farko kuma dogayen surori yake yi, limamin dogayen surori ya saba yi, sai ka fito wajen masallaci, ba za ka shiga kai a masallacin ba, sai ka fito wajen masallaci kai sallar ka raka'a ta alfajiri, ka je ka riski liman ko da raka'a ɗaya ka samu, ka samu da ka ta alfajirin ka a lokacinta, kuma ka samu sallar asuba a jam'i. Ina fata an gane wannan wurin. Shi ma wuri ne wanda gaskiya yana da muhimmanci, yana yawan samun mutane. A bari idan ba lokaci, a bari a shiga da Imam a samu ladan jam'i, daga baya in rana ta fito ƙida rumhin a rama raka'atal fajri. Wa alaikumus salam. Ina yake? Ina kake? Na'am. Tahiyatul masjid. Na'am. Ya samu ana me? Ana darasi. Yawa, gaskiya. Ya zai yi? Gaskiya, wai yanzu misali ya shigo nan sai ya samu muna darasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shiga masallaci kare zauna sai ya yi raka'a biyu.
Sunanta tahiyatul masjid. To tunda za ka kawo ɗauki hankalin masu karatu, musamman ma za ka yi karatun a bayyane in dare ne, ka je ka saurari karatu shi ya fi maka. Tun da raka'a ta yi tahiyyatul masjidi ba a yin ta a waje sai a cikin masallacin. Saboda haka ka tsaya ka saurari darasin, muna ga shi ya fi, saboda ɗaukar hankalin masu karatu da za ka yi. Amma mu kaddara cewa masu karatun 'yan kaɗan daga gaba, kana can baya da nesa, za ka yi ma har ka gama ba wanda hankalinsa ya tashi. To ina ga wannan ba zai zama da laifi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wa alaikumus salam. Ya ce wai shin mai janaba zai yi taimama a gida sannan ya taho masallaci ya yi sallah? Na farko tukunna, daga cikin sharaɗin taimama, wa sharɗu hatti saluha bis salati, daga cikin sharuɗan taimama a sadar da ita da sallah. Kai da ka samu matsala har ka kasa yin wanka ma saboda rashin lokaci, kafin ka je masallacin na ai zai ɗau lokaci. Saboda haka idan ka ga cewa za ka iya zuwa ka samu jam'i a masallaci, in ka yi wanka kuma ba za ka samu ba. Kana ji ko? Kana ji na? Ai ita sallah da taimama ana yi ne don fitan lokaci, ba wai don samun jam'i ba. Sai dai marar lafiyan da ba zai iya taɓa ruwa ba, mun yi anan. Sai mai ruwan da yake da buƙatar ya shanye, ko jakinsa zai shanye, ya baiwa jakinsa ya shanye ruwan, shi kuma ya taimama. Mun faɗa nan a nan, ka baiwa jakinka ruwan ya shanye, kai kuma ka yi taimama. Saboda musulunci yana tausayin rai har na jaki. Ku duba ina da na ɗan adam. Na'am, to alhamdulillah. Na to na ƙarshe ban garisa ba ne? To me ce ne? Ina ne da kake magana?
Ƙarshen ka taho yanzu ya je masallacin ya yi taimaman ne ya yi wancan masallaci ya sallah, ko kuma a'a ya yi taimaman daga gida ya taho da ita?
A ai taimama tukunna ba ruwan ne, ko kuwa ba ruwan wanka, ko kuwa babu daman taɓa ruwan? Ai sai mun yi wannan tambayar.
Na wanne ne?
Yawwa, sai ka je masallaci ka yi taimama ka bi jam'i. Amma ka san ba za ka shiga masallaci ba ko? A waje za ka tsaya. Amma za ka iya taimamar ka je masallaci da ƙasarka ko da dutsenka, ka yi taimama ka bi jam'i, don likita ya ce kar ka taɓa ruwa, amma za ka bi jam'i, sai ka yi taimama ka bi jam'i. Na'am, sai dai mai taimama kai dai ba za ka zama liman ba ne, sai dai ba za ka zama liman ba. Ga na ƙarshe. Kai muka kashe a gado ko? Kai ne muka kashe jiya? Shi ne ko? Ya dawo, ya dawo. Hukuman. Na'am, na'am. Eh, Fatiha.
Kai da yake sauraron sa, kake bayan sa, ba ka jin harfan da yake fitarwa, balle ko da ya fita ma'ana ka gyara masa, kuma in ya masa kai masa gyara ka sake. Me matsayin jin wannan?
A karanci liman ya yi karatu shi ya ji, na kusa da shi ya ji, karanci kenan. In ba haka ba bai bayyana ba. Saboda haka Mun karanta a Muwatta, sahabbai suna karatu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Baqi'a. Ku duba nisan wurin, a musamman a da. Amin. Suna ana jin karatun liman. Saboda haka ba wani abun ɓoɓɓoyawa ba ne. A faɗa a fili wanda in akwai kuskure a gyara. A'a. Alhamdulillah. Amin. Amin.